صلى الله عليه وسلم
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah, sai yakan je wajen wayannan ahlu sufatin ya ce da su,
تعلمون ما لكم عند
da kun san matsayin da kuke da shi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala,
أردتم أن تزدادوا فاقة.
da kun so ku ƙara buƙata da talauci, talauci da buƙata.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne sahihi ingantacce.
وقال: الخصاصة الفاقة.
Hasasatu faƙatu buƙata da talauci da yunwa matsananci yana da gare shi da Qur'ani walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata ko talauci, amma duk da haka abin da suka samu sukan fifita wani akan kansu.
وعن أبي كريمة
An karɓi daga Abi Karimata, shine Miqdadu dan Ma'adi Karib, Allah dagare shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa
بن مالك رضي الله عنه قال: سمعت رسول ما ملأ آدمي وعاء شرا من بطنه.
mutum bai taɓa cika burgame ba wanda ya fi muni daga cikinsa. Mafi munin abin da mutum ya cika cikinsa.
برأس من آدم.
Aka lato, ‘yan lomomi ƙididdigaggu yuƙimna sulbahu da za su tsaye da goron jikinsa sun isa mutum. Ba sai ya ce ya abin da yake so ko ya cika cikinsa ba yadda tashi ma zai gagara. A'a, ya ci iyaka abin da zai riƙe jikinsa kawai ya wadaci mutum.
فإن كان لا محالة
Idan ba makawa shi yana ganin sai dai ya cika cikin, to ya kasa cikin nasa gida uku, ya ci, ya sanya sulusin cikin nasa don abinci, ya sanya sulusi, ya bar sulusi kuma don abin sha,
فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه.
ya bar sulusi kuma don ya ji daɗin numfashi, ya bar sulusi ma don ya ji daɗin numfashi.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin, ya ce hadisi ne kyakkyawa ingantacce.
وقال: أكلات.
Abin da ake nufi da aka lato ai lomomi ‘yan ƙididdigaggu.
وعن أبي أمامة
An karɓo daga Abi Umama, sunansa Iyas ibn Salabata, mutumin Madina wanda yake daga Banil Haris, wato Banil Haris ibn al-Hazraji.
ياسر بن سلمة
Allah dagare shi, ya ce
فقال أسماء رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما
inda hudduniya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran suna zaune a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ringa yin hira akan duniya. Suka ringa yin hira akan duniya.
فقال:
Wato irin yadda ake ado a duniya, irin yadda ake nuna isa a wajen tufafi ko abin da ya kama da haka a duniya. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanzu ba kwa ji, yanzu ba za ku ji maganar da zan faɗa ba?
ألا تسمعون؟ ألا تسمعون؟ إن البلاغة من الإيمان.
Haƙiƙa mummunan kama, cewa mutum bai damu ba, cewa lalle sai ya yi ado ko sai an gan shi da shiga wadda take ta isa, haka yana daga imani, yana daga cikar imani.
إن البلاغة من الإيمان.
Haƙiƙa mummunan kama tana daga cikin imani.
يعني التفكر.
Yana nufin nuna cewa wato a sa tufafi wanda bai isa ba, ko mutum ya zama fata jikinsa ta bushe amma wannan bai dame shi ba.
رواه أبو
Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisin. Bazazato ana faɗarsa da ba mai ɗigo ɗaya da zal guda biyu wanda yake kowannensu da ɗigo ba dal ba, bazazato.
وهي الزهر.
Ita ce mummunan kama
وترك باقي اللباس.
da barin maɗaukaki a tufafi.
وأما التقوى
Taƙahulu abin da ake nufi da shi, shi ana faɗarsa ne da ƙafi da ha'i, ƙafi da kuma ha'i.
فبالقاء. قال:
Malaman lugga suka ce mutaƙahilu
هو الرجل
shi ne mutumin da yake fatarsa ta bushe,
من حشونة
aishi, min hashunatul aishi, saboda tsananin rayuwa ko saboda wuyatar rayuwa gare shi, da barin ni'imtuwa, da barin jin daɗi.
عيش ترك الترفه. وعن أبي عبد الله
Nan kamar daga Abi Abdullahi shine Jabir ibn Abdullahi, Allah dagare su, ya ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike mu,
فأرسلنا رسول فأمر علينا أبا عبيدة.
ya naɗa Aba Ubaidata Amir ibn al-Jarrah, ɗaya daga cikin mutum 10 da Annabi ya musu albishir da aljanna, ya naɗa shi ya zamo shine sarkin mu a wannan tafiyar.
نعم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mai idan mutane za su yi tafiya to lalle a samu shugaba.
نعم.
Eh, a yi tafiya ba jagora ai ba daidai ba ne, sai kowa ya ringa gaban kansa, wani sai abin da yake ba daidai ba, a samu wanda ya sanya abu yake a sa shi ya zamo shi ya jagora. To
وأيضا لقريش.
dan mu tari wasu matafiya na ƙurai.
وزودنا جرابا من تمر.
Ya mana guziri da jaka ta dabino, ya ba mu burgami na dabino, ya ce mu ringa ci daga wannan dabina.
لم يجد لنا غيره.
Ya bincika, ya bincika, iyaka abin da ya samu kenan. Iyaka abin da ya samu kenan ya ba mu guzurin.
فكان أبو عبيدة
Abu Ubaida ya kasance sai ya ringa raba, ya ringa ɗaukowa yana ba kowa dabino ɗaya ya ci. Wannan shine abincin. Dabino guda ɗaya za a ba mutum ya ci.
فقيل: كيف كنتم تصنعون بها؟
Sai aka ce da shi, a to dabino ɗaya ya za ku yi? A ce a ba mutum dabino ɗaya, babban mutum dabino, ko yaro aka ba dabino a yanzu nan ya cinye ko? To dabino guda ɗaya a ba mutum a matsayin abinci, ya kuke yi da wannan dabino? Sai ya ce, ai tsotso muke, kamar yadda yaro yake tsotso.
فها
Kamar in an yanda in an ba yaro abu sai dai ya ringa tsotso. To haka muke wa wannan dabinon in an ba mu.
ثم نشرب عليها من الماء.
Sannan in mun gama tsotson mu samu ruwa mu kurɓa.
فتكفينا يومنا.
Sai Allah ya sa ko wannan ɗin ta wadatar da mu yinin mu haƙi zuwa dare. Bayan mun yi haka ɗin wato ba ma jin yunwa, ko mun jin yunwa ma juriya muke yi, ba za mu sake neman wani abu ba sai dare ya yi.
وكنا نضرب بإسينا الأرض.
Mun kasance muna kaɗo ganye da sandunanmu,
ثم نبله.
sannan mu ɗau wannan ganyen shan mu jiƙa a cikin ruwa mu ci ganyen haka.
ونأكله. قال: وانطلقنا على ساحل البحر.
Ya ce, muka tafi a kan gefen kogi,
فرفع لنا على ساحل البحر
sai aka ɗago mana wani abu a gefen kogi kamar yashi wanda ya taru wanda yake mai yawa.
فآتي كسيم.
Muka ga tudu kamar tarin yashi haka mai yawa. Muka je wajen wannan tudun da muka gani, sai muka ga ashe wata dabba ce da ake kiranta amba, wata babbar dabba ce ta ruwa, ta mutu sai ruwa ya jefo ta waje.
فإذا هي داب. فقال أبو هريرة:
Sai Abu Ubaida ya ce, ai ta mutu.
ثم قال: لا،
Sannan ya ce, kai ko ta mutu ma bara ci zami.
بل نحن
Bari mu ‘yan aiken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
في سبيل.
Mun fito ne don taimakawa addinin Allah.
فقد
Gashi kun rasa abinci, na ku ci, shi yasa ku ci daga wannan, ko da mushen ne ku ci daga gare shi.
فكلوا. فأقمنا عليه شهرا.
Muka zauna akan wannan dabbar guda.
عام 300.
Mu 300 ne muna ci, muna ci, muna ci, amma dabbar nan bata ƙare ba don girmanta. Sai da ya zama kowa a cikin mu ma ya yi ƙiba. Duk ramin ma da muka yi sai da ya zama kuma ta zo ta koma ƙiba.
ولقد رأيتنا نلترف من
Min waƙabi ainihi, haƙiƙa na ganmu muna kamfatowa daga kwarin idanun wannan dabbar.
الجلال.
Muna kamfatowa da ludaya, muna kamfato adduhuna mai.
ونقطع منه الجدار.
Muna yanko wani kaɗa'u minhul fidara. Muna yanko wato manyan tsoka daga gare shi kamar sa, kamar kai ka ce sa,
الثور. أو قدر الثور.
ko kamar girman sa.
ولقد أخذنا أبو عبيدة 13 رجلا.
Haƙiƙa Abu Ubaida ya ɗauki mutum 13 a cikinmu ya zaunar da su a cikin kwarin idanun wannan cewa su ci, su ci iyaka wannan naman na gindin idanun, mutum 13 aka haɗa suka ci saboda girman dabba.
فأقعدهم. وأخذ إلى أن من أبلائه.
Ya kama haƙarƙari daga haƙarƙarin dabban nan, ya tsai da haƙarƙarin, wato ya ajiye ta haka a ƙas, ta zamo kamar Kamar ƙofa.
فأقامها. نعم. ثم رحل أعظم بعير.
Ma'ana sannan ya tashi mafi girman raƙumin da yake tare da mu min tatiha ya zo ya wuce ta ƙarƙashin wannan haƙarƙarin guda ɗaya.
فمر
A bai kai ya ture haƙarƙarin ba saboda girman dabba.
وزودنا من لحمه.
Muka yi guziri daga namansa, muka yi guzirin buhuna, buhuna daban-daban.
فلما قدمنا
Yayin da muka je Madina, sai muka je wajen manzo sallallahu alaihi wasallama, muka ambata masa abin da ya faru.
المدينة رسول فذكرنا ذلك. فقال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu,
الله لكم،
nama ne da Allah ya bayyana ku.
فهل معكم إلا
Allah ne ya fito muku da wannan nama.
تؤمنون؟
Akwai wani abu tare da ku daga naman nasa in ya so mu ma ku ba mu mu ci?
فأرسلنا إلى رسول الله
Sai muka aika zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallama minhu daga wannan naman.
فأكل.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci.
رواه مسلم.
Muslim ne ruwaito wannan hadisin.
الجراب وعاء من جلد
Ya jirabu jaka ce da ake yi, buhu ne da ake da fata wadda take sananne.
وهو بكسر
Ana faɗarsa da fasar jibi ko fata, jirabu ko jarabu.
والكسر.
Amma a faɗa da kasra ya fi fasaha.
قوله نمسها
Bi fatil mimi, ana faɗarsa ne da fatar mimi, massa ya masu min babi fariha, daga babin fariha ne.
نعم.
Habadu kuwa
ورق شجر
ganyen bishiya ne sananne da raƙuma ke ci.
تأكله الإبل. الكثير
Kasibu kuwa minan ramali babban tudu na daga yashi.
والوقع
Waƙabu kuwa ana faɗarsa da fatar wawi da sukunin ƙafi, waƙa. Bayanta akwai ba mai ɗigo ɗaya.
وهو نقلة العين.
Aini ita ce kwarin idanu, kwarin idanu shine waƙabu.
والجبال
Kilalo manyan buhuna ko wato manyan ludaya.
والجبال والجبال
Fidaru kuwa, fidaru kuwa ana faɗarsa da kasarar fa da fata da dal, fidaru yanki yanki.
أنا رحل البعير.
Akan ce rahalal ba'ira tafifin ha'i ba rahala ba.
أو جعل.
Ai ja'ala alaihi rahala, ai ya ɗora siddi a kansa, ya ɗora siddi a kansa.
والرشائق حين
Wa sha'iqu ana faɗarsa da shin wadda take mai ɗigo da ƙafi.
اللحم.
Nama allazi qudiya wanda aka yanyanka liyuqaddada dan a bashi ya bushe, dan ya bushe.
الله.
In Allah shine da sani.
وعن أسماء يزيد رضي الله عنها
An karɓo daga Asma'u wato wasu suka ce shi wa sha'iqu ɗin nama wato wanda aka ɗiba aka sa a wuta. Ya fara dahuwa ba a bar shi ya gama dahuwar ba sai a fito da shi. Sai a fito da shi, wato an tanana shi amma ba bari ya gama nuna ba a fito da shi, sukan yi tafi da shi a halin tafiyarsu, sukan yi tafiya da irin wannan. To an karɓo daga Asma'u yar Yazidu Allah ya dagare ta, ta ce
رضي الله قالت: كان كم قميص صلى الله عليه وسلم إلى الرسل.
hannun rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance tsakanin tafinsa da dantsansa, wato zuwa gwiwar hannu wannan, zuwa nan hannun rigar tasa ya ƙare.
رواه أبو داود.
Abu Dawud ne ya ruwaito wannan hadisin da Tirmizi, ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa.
وقال:
Rusgo yana faɗarsa da sadi, akan faɗe shi kuma da summa kuma, akan faɗa da sadi, akan faɗa da sun.
والرسل هو المرسل.
Shi ne gaba da take tsakanin tafi da hannu.
وعن جابر
An karɓo daga Jabir ibn Abdullahi Allah ya gare shi, ya ce,
قال: إنا كنا يوم الخندق
lamarin da sha'anin mu mun kasance ranar da aka je yaƙin ganuwa na hafiru, muna cikin yin haƙa, muna cikin haƙa, sai wani dutse fa mai tsananin ƙarfi ta bayyana gare mu.
وعلى ريح شديد، فجاءوا إلى النبي
Sai suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce da shi, ga wata dutse fa mai ƙarfi da yake ta bijira gare mu a inda muke haƙawa.
فقال
Sai manzo Allah ya ce, bari in je, bara in je in gani.
ثم قام.
Sannan manzo Allah ya tashi bi hajarin, alhali cikinsa an ɗaure shi da dutse, ya sa dutse ya ɗaure cikinsa
ولبثنا ثلاثة
saboda cewa kwana da kwanaki ba a ci abinci ba. Ya muka zauna kwana 3, in ji Jabiru, ba mu ɗanɗana abinci ba, ba mu ɗanɗana wani abin ɗanɗanawa ba.
لا نذوق. فهذا النبي صلى
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe wannan dundurusu ya ɗaga ya doka a hayala, sai dutsen nan wanda yake fa ya koma yashi wanda yake mai taushi, ko a haima mai ritsawa.
الله عليه وسلم فضرب كثيبا أو أحيما. قلت يا رسول الله
Na ce, ya Rasulallahi, kai min izini in je gida.
إلى البيت. قلت
Ya min izini, ina zuwa gida sai na ce da matata,
رأيت بالنبي صلى الله عليه وسلم شيئا
na ga wani abu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama,
ما في ذلك صبر.
ni na ga abin da ba zan iya juriya ba. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kwana da kwanaki bai ci abinci ba, sai dutse zai daura a cikinsa, ai ni ba zan iya juriya akan wannan ba. Ke akwai wani abu a wajenki?
فقالت أجير.
Ta ce, ina da sha'ir, ina da ‘yar akuya.
فذبحت
A naƙa, sai na kama akuyan nan na yanka, waɗa hanati sha'ir, ita kuma ta niƙe sha'ir ɗin nan.
الشعير حتى جعلنا اللحم.
Sai da muka sanya nama a cikin tukunya.
ثم جئت النبي
Sannan na koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, alhali abin da aka kwaba aka casa a cikin tukunyan nan ya fara jin wuta, wato ya fara dahuwa.
العجين قد انكسر والغرفة بين الأساك.
Bainal asafi, sannan tukunyar tana tsakanin murhu, duwatsun murhu.
فكادت تغل.
Tarraju, ta kusan a ce ta dahu.
فقلت فأيضا لي.
Sai na ce, du'ayyimul li, dan wani guntun abinci ne na tanadan ma ya Rasulallahi.
ثم أنت يا رسول
Ka zo ya Rasulallahi, in ya so mutum ɗaya ya iya rako ka ko mutum biyu.
الله ولكن
Du'ayyimu tasgirin da'amu.
قال
Ya ce, a abincin naka ya yake?
فذكرت له.
Na ambata masa cewa ai ɗan gurasa ce haka da ɗan akuya ɗan ƙarama.
فقال كثير.
Ya ce, ai abinci ne mai yawa wanda yake mai daɗi.
كلها
Ce ne da ita kada ta ce za ta sauke tukunyar daga kan murhu.
والخبز.
Kar ta ce za ta fito da gurasa, kar ta ce za ta fito da gurasan nan daga tanderin, ta bar komai inda yake, hatta atiya sai na zo.
فقال
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku taho gaba ɗaya.
قال المهاجر
Sai baki ɗayan muhajirai da mutan Madina suka taho.
فدخلت على
Jabiru ya ce sai na shiga wajenta, na ce da ita, ke kin san yadda aka yi kuwa?
جاء النبي صلى الله
Ga Annabi fa ya zo da baki ɗayan muhajirai da mutan Madina, da ma wanda suka rako su.
عليه وسلم وهم. قالت سألك؟
Ta ce, kafin ya zo ice ko dai ya tambaye ka?
قلت نعم.
Na ce ƙwarai kuwa, sai da ya tambaye ni.
قال
Sai ya ce, da manzo Allah ya ce ku shigo, kar ku ce za ku yi cushesheniya, ku shigo a hankali kowa zai samu.
فلا تتغاضوا حتى جعل يكسر الخبز
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu shi da kansa yana gutsura gurasan nan, ya ɗebo naman ya ɗora a kai, ya rufe tukunyar, ya mai da tanderin ma ya rufe, idan ya ɗiba, duk ɗibar da ya sai ma ya mai ya rufe.
فيجعل عليه ويخمر الخبز إذا أراد منه ويقرب إلى أصحابه.
Ya ba da abincin ga sahabbansa, sannan ya sake buɗawa ya ɗebo.
ثم الليل لم يغسل
Bai gushe ba yana gutsuro gurasan nan yana kamfato naman nan sai da ya zamo baki ɗayansu sun ci sun ƙoshi, ya zamo ma abincin ya saura.
وبقي منه. فقال كلي
Haza ya ce da matar Jabiru, ke ma ga naki ki ci, ki ma bayar kyauta, don ke kadai ba za ki iya cinyewa ba.
فإن الناس
Domin yanzu mutane suna cikin wahala, yunwa ya ta same su.
متفق.
Hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito. Wato ya zo a ruwayar ta ce, shikenan muka yi ta ci, muna bayarwa, aka yi ni muna haka.
Amma naman nan da gurasa nan bata ƙare ba, sai da aka yi ni mu ci mu bayar, mu ɗiba mu bayar mu ci. To, a wata ruwaya, Jabiru ya ce, yayin da aka haƙa ramin na je na ga alama cewa akwai yunwa tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
في رواية قال أسماء فانقطعت.
Sai ne gaggawa na tafi wajen matata, na ce, kina da wani abinci?
قلت فإني رأيت برسول.
Na ga hamasan shadidan, yunwa mai tsanani tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فأخرجت إلي.
Sai ta fito min da wata jaka ko buhu da yake akwai sa'a guda na sha'ir, mudu nabi huɗu ne kawai a ciki.
ولنا بحيرة.
Muna da wata ‘yar dabba wadda take dajino, mazauniyar gida, na yanka ta, na dafa, na nika wannan sha'ir ɗin ko daha na sha'ira, ta nika wannan sha'ir ɗin.
فذبحتها. ونهمت الشعير. فخرجت إلى فراغي.
Wato sai ta gama tare da gamawa ta, ila wannan mai ma'anar ma'a ce, ila wannan mai ma'anar ma'a ce.
نعم. وقطعتها في ظلمتها.
Wato na yanyanka wannan wato dabba, wannan ‘yar akuyar a cikin wato tukunyarta.
ثم وليت إلى
Sannan na tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce,
قالت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
wa mamma ta ce, in ka je fa ka san yadda za ka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ka sa in ji kunya. Ka ce za ka kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da mutane da yawa, dan wannan abincin ina zai ishe su. Ya ce sai na je masa sai na faɗa masa a ɓoye yadda wani ba zai ji ba, sai ni sai shi. Na ce, ya Rasulallahi, mun yanka wata ‘yar dabba tamu, na niƙa sa'a na sha'ir,
فجعلنا ونحن ساعة. فتعال أنت ونفر معك.
ka zo da ‘yan mutane ‘yan kaɗan tare da kai, wanda za su rako ka kasu taho da yawa, ‘yan kaɗan.
صار رسول الله.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗaga murya ya kira, ya ce, ya kuma abota ganuwa, ya ku masu haka rami,
فجابر فأرسلها سورة.
haƙiƙa Jabiru ya yi abinci, fa hayya hala, ku yi gaggawa ku zo mu je a ci.
قال النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ku yadda ku saukar da tukunyarku,
إن أمته ولا تخبرن عجينكم
wala ta bizun da ajina, ku ce za ku mai da garinku da yake kwaɓaɓɓe gurasa, sai na zo, sai na je, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana jan mutane, yana gaban mutane duk suna bin sa.
فأتيت امرأتي.
Sai da na je wajen matata, ta ce, bika wa bika, daman na san kai da na baka shawara in ka je ka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abincin ɗan ƙanƙani ne.
قالت
Abincin ɗan ƙanƙani ne bai fi cinsa ba idan ya zo da mutum ɗaya wanda ya rako shi to wannan kuwa. Amma ka je ka bari a zo da mutane haka da yawa? Na ce,
فأتت النبي.
yadda kika faɗa ɗin nan, yadda kika ba shawara ni ma da na je haka ne.
فعالجت عجينا.
Ya ta fito da wannan abin da aka kwaɓa ɗin, manzo Allah ya tofi a cikinsa, ya yi addu'a da albarka a ciki.
ففيه. ثم عمل إلى
Sannan ya yi nufi zuwa wannan tukunyar tamu, shi ma a cikinta ya tofin ya sanya albarka.
ثم قال
Sannan ya ce da ni,
خذوا.
Habizata, Habizata ya ce da ita matar ki kira wata gwanar gurasa, wadda ta iya yin gurasa, ta gurasa tare da ke.
وخرجيني من غرمتكم.
Ku ringa ɗebowa daga tukunyar taku, kar ku ce za ku saukar da ita.
وهم ألف.
Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suka biyo shi, wanda suka taho tare da shi sun kai mutum 1000.
فأقسم بالله.
Jabiru ya ce, na rantse da Allah, wallahi sai da suka ci suka ƙoshi suka rage, suka tafi.
نعم لأكلوا. وانحرفوا. فإن غربتنا.
Alhali tukunyanmu tana cike da abinci a cikinta, kamar yadda take, kai ka ce ba a taɓa ɗiba ba.
إن علينا.
Wannan garin namu da ake buga gurasar da shi, ana ta buga gurasar da shi yana nan kamar yadda yake.
قوله.
Da ya ce ararat kudiyatu, ana faɗarta da ran makafi da sukunin dal, ana faɗa da ya kuma mai ‘ya'ya biyu, ta hatu, ‘ya'ya biyu daga ƙasa ba ta ba, ya.
لأن الخاتم.
Ita ce yanki galizatun wadda take mai kauri mai tsanani, mai tsananin tsandauri daga ƙasa.
لا يعمل فيها البعث.
Wanda dan an sa gatari ana saranta ba ji za ta yi ba.
والكثير أصله سل.
Ga kasibu ramli asalinsa tudun yashi.
والمراد هنا صارت ترابا.
Abinda ake nufi a nan na'iman da saran nan da manzon Allah ya akan dutsen nan sai ya koma turɓaya wadda yake mai taushi.
وهو معنى
Shine ma'anar a hayala, wato wanda yake risbawa don taushinsa.
والآفات
A safi kuwa duwatsu allati takunu alaiha alqidur wanda ake ɗora tukunya a kai, wato duwatsun murhu su ne a safi. Mufradin usfiyatu ake cewa, usfiyatu, akan ce kuma usfiyatu, usfiyatu. To, taragado da ya ce la taragado la tazahamu kafi mai tsaitsaniya wajen shigowa. Maja'atu yunwa, ana faɗa da fatar mimi maja'atu. Khamasu ana faɗarsa da fatar ha'i mai ɗigo wal mimi da fatahar mimi ma ba hamsu ba khamasu alju'u yunwa.
وانقطعت
In ka fatu ma'anarsa in kalabtu na juya na komo. Buhaimatu ana faɗarsa da ramar ba bahamatin tasgirin bahamatu ne.
وهي الأناق.
Ita ce anaku ‘yar akuya bi fatil aini.
الداجن هي التي
Dajinu arifatil baita ita ce dabbar da ta saba da gida, dabbar da ta saba da gida.
والسور الطعام الذي يدعى الناس
Soro abincin da ake kiran mutane zuwa gare shi.
وهو بالفارسية.
Asalin kalmar Farisiyanci ne, kalma ce ta Farisi, wato harshen Faris.
وحي على
Haya hala ma'anarsa ku zo, ku to.
وقولها
Bika wa bika da ya ce bika wa bika, ita matan nan tasa ta ce masa bika bika wa bika.
أي خاصبته.
Wasabbatu ai ta yi husuma da shi ta faɗa masa magana cewa ya zai je ya kunyata ta. Ta yi ɗan abinci kankani bai fi cin mutum bai ba ko uku ya kawo mata runduna guda.
لأنها
Saboda ita ta ɗauka cewa abincin da yake wajenta ba zai isa wannan rundunar ba, shi yasa take jin kunya.
وهي عليها ما أكرم الله سبحانه وتعالى به نبيه صلى الله عليه وسلم من هذه المعجزة.
Abin da Allah ya nufi ya girmama annabinsa sallallahu alaihi wasallam da shi na daga wannan mu'ujizar wadda take a fili da aya marin ya zama ya ɓoye gare ta, bata san haka ba. Bata san wannan abincin nata sababi ne na a bayyana wata ɗaukaka ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
فسبع
Basaka wato ya tofi.
ويقال حي.
Akan ce bazaka shi yasa akan faɗa da sun, akan faɗa da sadi, akan faɗa da zaira, duk dai ma'ana ɗaya ne. Lugogi guda uku ne a cikin wannan kalmar.
وأمد
Ai, amada, amada bi fatil mimi ai kasada yayi nufi.
وأمد وقوله أي
Iki da he kuwa igirifi ki kamfato
والمكرهة
almigira fatu mara, mara ita ce miki da hatu.
وتذب أي ببيانها.
Ta giddo sautun akwai murya ga tafarfasarta.
والله أعلم.
Allah shi ne da sani. To, wa an Anasin, an kamar daga Anas ibn Malik Allah da gare shi ya ce, Abu Talhata ya ce da Ummi Sulaimin, na ji muryar manzo sallallahu alaihi wasallama ya yi rauni, na san lalle alamar akwai yunwa tare da shi, akwai wani abu da zaki bayar?
قال سمعت صوتا فيه الجوع. قالت
Ta ce, ƙwarai akwai.
فأخرجت ببعض
Ta fito da gurasu na sha'ir,
فأخذت خمارا لها
sannan ta riki wani mayafi nata ta naɗe ta lulluɓe gurasar da sashen mayafin nata.
فلفته ثم لبسته.
Ta saube sannan ta sa min ƙarƙashin tufafi na wai dan kan wani ya gani, saboda ai ɗan kaɗan ne.
وردتني
Bi ba'arihi ta juyar da ni da sashen, wato ta lulluɓe ni da sashen.
ثم أرسلتني
Sannan ta aike ni zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na tafi da wannan abincin, wannan ‘yan gurasun na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, ga mutane tare da Na tsaya a kansu.
رسول فقال لي
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni,
أرسلك أبو طلحة؟
Abu Dalhata ne ya aiko ka? Na ce ƙwarai shi ne ya aiko ni ya Rasulallah.
فقال:
Ali da Amin ya aiko ka ne don abinci? Na ce ƙwarai kuwa.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da waɗanda suke tare da shi, ku tashi.
انطلقوا.
Suka tafi, na huce gabansu in ji Anas.
حتى جئت أبا طلحة.
Har sai da na je wajen Aba Dalhata na ba shi labari.
قال أبو طلحة:
Sai Abu Dalhata ya ce, ya Umma Sulaimi, gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da mutane gaba ɗaya.
قد جاء رسول الله لنا ما مثلهم.
Ba mu da abin da zai ishe su abinci.
فقالت:
Sai Ummu Sulaimin ta ce, to, Allah da manzansa su suka san me zai bayyana a nan.
فانطلق أبو طلحة
Abu Dalhata ya je ya fito sai da ya je game da manzo sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho tare da shi har suka shigo cikin gida su biyu.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ki kawo abin da yake tare da ke ya Ummu Sulaim.
فأتت بذلك الخبز.
Ta zo da wannan ‘yan gurasar.
فأمر به رسول
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi aka gutsutsura shi.
ففت عليه.
Wa asarat alaihi Ummu Sulaimin ukkata. Ummu Sulaimin ta kwarara wani mai nata da ke cikin tandu a kansa.
فآدم.
Ta cuɗanya shi ta mai da shi kamar miya.
ثم قال فيه رسول الله.
Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya addu'a a wannan gurasare abin da Allah ya nufa zai addu'a.
ثم قال: فليعترفوا.
Sannan ya ce, ka ce mutum 10 su shigo.
وأذن له.
Ya izini ga mutum 10 suka shigo suka ci sai da suka ƙoshi, suka fita.
ثم خرج. ثم قال:
Sannan ya sake cewa, ka ce mutum 10 su sake shigowa.
فأذن له.
Ya yi musu izini, suka zo suka ci sai da suka ƙoshi, sannan suka fita.
فأكلوا. ثم خرج. ثم قال:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa kai izini ga mutum 10.
أذن له.
Shi ya sai musu izini.
فأكل القوم.
Kai haka dai aka ringa yi, mutum 10 su shigo su ci su gama su fita, a sake kira mutum 10 su shigo, sai da ya zama baki ɗayan mutanen nan sun ci sun ƙoshi.
والقوم
Alhali mutanen nan sun kai mutum 70 ko 80.
متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
في رواية: ما زال يدخل عشرة.
A wata ruwaya bai gushe ba mutum 10 su shigo mutum 10 su fita, wata ruwaya kuma yudkhilu asharatan wa yukhriju asharatan.
نعم، حتى لم يبق منهم أحد.
Har ya zama ba wanda ya saura a cikinsu sai ya shigo ya ci abinci.
فأكل.
Ya ci sai da ya zama kowa ya ƙoshi.
ثم هيأها.
Sannan ya sake shirya ta ya haɗa ta waje ɗaya.
وإذا هي مثلها.
Shi na aka sai ga ta yadda take farkon sanda suka zo suka fara ci. Ba abin da ya ragu a cikinta, yadda suka same ta haka suka batta.
في رواية:
A wata ruwayar suka ci mutum 10 mutum 10.
فقال.
Har sai da aka aikata haka da mutum 80.
ثم أكل النبي.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci bayan nan da shi da mutanen gidan.
فلقوا.
Tare da haka suka bar ragowa. Suka bar ragowa.
في رواية:
A wata ruwayar sannan suka rage abin da ya isa su wadatar da maƙotansu.
ثم أكلوا. في رواية:
A wata ruwayar daga Anas ibn Malik ya ce, na je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wata rana na same shi yana zaune tare da sahabbansa, alhali ya ɗaure cikinsa bi isabatin da wani yanki.
رسول يوم وجدت فقلت لبعض
Na ce da wasu a cikin wani a cikin sahabban, me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaure cikinsa?
أصحاب أصاب رسول الله؟ فقالوا:
Suka ce yunwa ce ta sa shi haka.
فذهبت.
Sai na tafi wajen Abu Talhata, shi ne mijin Ummu Sulaimi, ‘yan Milhan.
وهو زوج أم سليم فقلت: يا أبتاه، قد رأيت
Na ce, ya baba, wato mijin uwarsa ne shi Abu Dalhata mijin uwarsa ne, ita Ummu Sulaimin ita ce uwarsa. To, na ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura cikinsa da yanki.
قد رأيت رسول الله فسألت.
Na tambayi wasu a cikin sahabbansa sun ce ai yunwa ce ta sa.
فدخل أبو
Abu Dalhata ya shiga wajen uwata Ummu Sulaimin.
قال:
Ya ce, akwai wani abinci?
قالت: مكسر.
Ta ce, i min hubzin, ina da ‘yan guntattakin gurasa da wasu dabinai.
فإن جاءنا رسول الله صلى الله عليه
Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai zai zo, wannan abincin ya isa ya ƙoshi.
وسلم. وإن جاء آخر معه.
Idan ko shi da wani ne, In sai wani ya rako shi kalla anhu, abincin bai isa ya kosar da su ba.
وذكر
Ya ambaci ƙarshen hadisin, sai ga abincin da take ganin bai isa mutum biyu ba, mutum 80 sun ci sun rage, sun bar shi yanda yake. To alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب القناعة
Babu wadar zuci ya kana da kuma kamewa
والعفاف والاقتصاد في المعيشة
da kuma takaitawa a game da rayuwa, takaitawa a rayuwa da kuma ciyarwa
والإنفاق وذم السؤال بغير ضرورة.
da zargi akan roƙo, cewa roƙo ba abu ba ne mai kyau in dai ba kamawa ta ba, in ta ɗauro to wannan ba laifi, amma a ce haka kawai mutum ya mai da roƙo ko tambayar mutane shine sana'arsa, to wannan aka ce ba daidai ba ne, abu ne wanda yake abin zargi.
قال الله تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
ومن دابة في الأرض إلا على الله رزقها.
ba wata halitta da Allah ya yi a bayan ƙasa sai ko daman Allah ya riga ya lamunce mata arzikinta tun kafin ya yi ta. Tun kafin ya yi ta ya halicci arzikinta, kafin halicci bawa ma an riga an halicci arzikinsa. Duk wani abu wanda aka yi mai rai a duniyan nan, da batu asali a larabci yana nufin duk abin da yake yawo a duniya, ba sai lalle dabba ba, ko da mutum ne ko tsuntsu duk sun shiga a cikin dabbatu.
وقال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
الذين أنفقوا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
sadakoki, sadaka duk da za a bayar, wanda ya fi cancanta a bashi su ne waɗanda suke almajirai, almajiran da yake ba su da abin yi, ba sa wani abu a gaba ba sai ko taimakawa addinin Allah. Sun tsare rayuwarsu akan taimakawa addinin Allah. Su ba su da ikon yawo a duniya don kasuwanci, ba san su je wannan kasuwar ko su je wancan kasuwar ba. Wanda yake bai san su ba, in ya gansu sai ya ringa ɗaukan cewa su mawadata ne. Me ya jawo haka? Saboda kamewarsu, ba roƙo suke ba. Kana gane su ka gansu da alamominsu, wato shine tsoron Allah da cewa kuma za ka gansu ba komai, ba su da wani abu, ba su da wata duniya, ko kuma za ka gane su da gurbin sujada da za ka gani masu yawaita yin sallah ne. La yasalunan nasa, ba sa roƙon mutane ballantana a ce sun nace ilhafan nacewa.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce
والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
wato a nan ne Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa wata magana, ya ce istagani amman shi'ita ta kunna zirahu, istagani amman shi'ita ta kunna zirahu, ka wadata daga duk wanda ka so. In ka wadata daga gare shi ya zama ba za ka roƙe shi wani abu nasa ba, to kowaye shi sai ya ringa ganin ka kamar sa kake, kamar sa kake. Wata farral alaman shita ta kun amirahu, kai baiwa ga duk wanda ka so, kai baiwa gare shi. In kai baiwa ga mutum sai ka zama kamar kai ne sarkinsa, sai ya ringa ganin ka kamar sarkinsa. Wata ilaman shita ta kun asirahu, ka buƙata ga wanda ka so ka zamo bawansa. Duk wanda kace kana da wata buƙata gare shi, to fa sai ya mai da kai bawansa. Shi yasa idan mutum ya zama ka ba buƙatar ga kowa sai ga Allah subhanahu wata'ala, ba wanda zai mai da kai bawansa. Amma kana cewa kana da buƙata wajen mutum, shikenan kuma ka zamo kamar bawansa. To wa qala ta'ala, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce
إلا ليعبدون.
wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Wa'annan da duk sanda za su ciyar, za su kashe kuɗinsu, ba za su kashe bisa fuskar ɓanna su ko ba za su kashe da ƙwauro ba. Ɓanna ba daidai ba ne, kamar yadda ƙwauro ma ba daidai ba ne. Irin tsarin kashewarsu ya kasance madaidaici tsakanin ƙwauro da ɓanna. Ba sa yin ƙwauro, ba sa yin ɓanna. Wato shine wasaɗu, da zariyatul wasaɗi kenan. Cewa da abin da mutum zai yi ya tsakaita, kai ya nan ya nisa, kai ya nan kuma ya nisa. Wa Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa wata ayar kuma, ban halicci aljanu da mutane ba sai ko dan su bauta mu.
وما خلقت أريد أن يطعمون.
Ba ni nufin ba ni wani arziki, ba ni nufin kuma su ciyar da ni. Inna Allah huwar razzaqu zul quwwatil matin. Ubangiji shine mai azurtawa ga kowa da kowa, shine cin iko mai ƙarfi.
وأما الأحاديث فتقدم معظمها في البابين السابقين.
Amma hadisai mafi yawanta ya gabata a babobi biyu da suka gabata.
ومما لم يتبع
Yana daga abin da bai gabata ba, hadisin da aka rawaito daga Abi Hurairah, Allah ya gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
أبي هريرة
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
ليس الغنى عن كثرة الأرض.
yawan kaya ko yawan duniya ba shine wadata ba. Da yawa za ka samu wanda yake ya tara duniyar, ya tara duniyar, ya tara duniyar, amma kuma Allah ya jarrabe shi da zuciya wadda yake ta talauci. Duk abin da ya tara ba zai taɓa wadatuwa da shi ba, ko yaushe gani yake ai shi bai da shi, shi bai da shi.
ولكن الغنى غنى.
Sai dai wadata ita ce wadatar zuciya. Allah ya baiwa bawansa zuciya wadda take ɗan abu ɗan ƙanƙani, amma kuma a sanya masa ya ƙana da shi.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim ya ruwaito shi.
العربي.
Abin da ake nufi a irin nan ne wato maganar Mutanabbi, baitin Mutanabbi wanda yake cewa wa man yunfiki sa'ati fi jam'i malihi mahafata faqarin fallazi fa'alal faqaru. Wanda yake zama gaba ɗaya wakacinsa bai sanya huta ba, bai sanya wani abu ba, shi abu ɗaya sa a gaba shine ta tara dukiya, wai dan yana gudun talauci. To ai wannan abin da yake ciki shine tsananin talaucin ma. Abin da yake ciki wannan ai shine matuƙar talaucin. Bai sanya huta ba, bai sanya wani abu ba, ko yaushe tunaninsa dai wannan a haɗa wannan da wannan, a ƙaro wannan, wannan ta zamo kaza, wannan dukiyar ta zamo kaza, shikenan tunaninsa. To ai wannan fallazi fa'alal faqaru, abin da yake ciki ai shine talauci, shine matuƙar talauci. Yana gudun talaucin amma kullun ƙara jefa kansa yake a cikin talaucin. To al'araro, abin da ake kira araro, ana faɗarsa da fatar aini da ra, shine dukiya.
والمال. وعن عبد الله بن عمرو
Idan kawo daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya gare su, wato ɗaya daga cikin al-abadilatul arba wanda suka fi shuhura da suna Abdullahi a cikin sahabbai. Su masu suna Abdullahi a cikin sahabbai suna da yawa, sun haura, sun kai ɗaruruwa, sun kai ɗaruruwa. To amma akwai guda huɗu wanda suka fi shuhura da haka, wanda kuma shi Abdullahi ibn Amr ibn al-As shine farkon su a wafati, shine farkon su a wafati hijira na da shekara 65. Bayan sa sai na biyun a cikin Abadilatul Arba'u, Abdullahi ibn Abbasin, wanda ya wafati 60, sai kuma Abdullahi ibn Zubairi wanda ya wafati 73, sai Abdullahi ibn Umara shine na ƙarshen su a wafati, ya wafati ko dai ƙarshen 73 ko farkon 74. To wannan su ne Abadilatul Arba'u. To cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce
قال: قد أفلح من أسلم
wanda kam Allah ya kaddara ya musulunta wa ruzika kafafan, aka azauta masa iyaka abin da yake buƙata, ya zama ba wata buƙata tasa da take tasowa a ce ta sha kansa.
وأنأه الله.
Allah ya wadatar da shi da abin da ya bashi, ya zama kuma abin da aka bashi ya wadatu, ba hange yake ba cewa shi yanda wane yake yi sai yayi, irin abin da wane yake sai yayi. To wannan kad afla, haƙiƙa ya samu babban rabauta, ba rabauta a duniya irin wannan. Ga musulunci wanda shine sababin tsira duniya da lahira, Allah ya hore wa bawa. Gashi kuma ɗan iyaka dai abin da zai bukatarsa Allah ya hore masa, sannan kuma zuciyarsa an ba shi wadda take ba mai hange-hange ba. Zuciya mai hange-hange ita take jefa bawa a cikin wahala da yawa. Rawahu Muslim, Muslim ne ruwaito wannan hadisin.
وعن حكيم بن
Dan kabar ga Hakim ibn Hizamin, Allah da gare shi, kala ya ce na tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallama ya bani, sannan na sake tambayar sa dai ya sake bani, sannan na sake tambayar sa dai ya sake bani.
عن رسول الله ثم سألته ثم سألته ثم قال:
Sannan manzon Allah ya ce da ni, kai Hakimu,
إن هذا المال
dukiyar nan da kake gani tana da kyau kulu, tana da daɗi a rai. Mutum a ce yana da ita, zuciyarsa sai ta ringa masa wani daɗi.
فمن أخذ
Amma wanda duk ya riƙe dukiyar Da baiwar zuciya, wato ya riƙa da cewa shi bai mai da dukiyar wata aba ba, aba ce wadda zai iya ɗauka ya bayar. To burika lahu fihi, wannan sai Allah ya sanya masa albarka a cikin dukiyar.
من أخذه
Wanda ya riƙi dukiyar ko da hange-hangen zuciya, ya riƙi dukiyar da zuciyarsa na hangen cewa to nawa ma na samu, ai ga sama da haka, bara sai na samu haka.
لم يبارك له فيه.
To duk abin da zai samu sai ya zama ba albarka, sai ya zama ba za a yi masa albarka ba a ciki.
وكان يأكل
Sai ya koma kamar wanda yake ci amma baya koshi, sai wahala cin yake yi, amma abin da ake buƙata daga cin ya ki samuwa shine koshi. To haka ma wanda yake riƙon dukiyar ba da baiwar zuciya ba.
واليد العليا خير.
Ko yaushe wanda zai miƙa hannunsa ya bayar ya fi daga wanda zai miƙa hannunsa don ya karɓa. Mai bayarwa ko yaushe ai shi ne ya fi daga mai karɓa.
قال يا رسول
Hakim ya ce, sai na ce, ya Rasulallahi, na rantse da Ubangijin da ya aiko ka da gaskiya.
الله لا أدعو أحدا بعدك شيئا.
La arzau ahadan ba da kasha, ba zan toye wani ba bayan ka akan wani abu, ba zan roƙi wani abu ba.
يا أفارق الدنيا.
Har sai na rabu da duniya.
كان أبو بكر رضي الله
Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan wafata Annabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar lokacin da yake halifa yakan kira Hakim ibn Hizamin ɗin nan dan ya bashi abin da ake rabawa ga musulmi.
عنه فأبى أن يقبل منه شيئا.
Amma Hakimu ya ce shi ba zai karɓi komai ba daga gare shi, ya ki karɓa komai a wajen sayyidina Abubakar.
ثم إن عمر رضي الله
Sannan Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kiran Hakimu dan ya bashi abin da ake rabawa ga musulmi.
عنه أبى أن يقبله.
Ya ƙi ya karɓa.
فقال
Sayyidina Umar ya yi shela a cikin jama'a, ya jama'ar musulmi, ina shaidar da ku akan game da Hakimu
يا معشر أشهدكم يورد عليه حقه
cewa anni a ariru alaihi haqqahu, ina masa tayin haƙƙinsa, ina masa a ariru alaihi haqqahu, ina masa tayin haƙƙinsa wanda Allah ya raba gare shi a wannan dukiya, amma shi ne yake ƙin karɓa.
فأبى.
Na fita haƙƙinsa, na bashi, na faɗa masa ya zo ya karɓa, amma ya ƙi zuwa ya karɓa.
ولم يرجع حكيم أحدا.
Shi yasa shi Hakimu dai tun da ya faɗi wannan maganar a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya azurta masa yin aiki da ita. Yanda ya ɗau alkawari a gaban Annabi har ya rantsuwa, sai zama ɗin ko bai sake tambayar kowa ba daga mutane, bai sake tauye kowa daga mutane ba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama har sai da ya koma ga rahamar Allah. Buhari da Muslim sun ruwaito.